Ba ana faɗa da Malam Yahaya Musussuka bane, ya kamata mutane su san wannan. Ba ana faɗa da Malam Usman Dan Gungu bane, ba ana faɗa da Malam Mai Risala na Kano bane, ana faɗa da Alƙur'ani. Dole a kare Alƙur'ani. Yaushe mu 'yan ɗariƙa wasu har suka yadda da mu a matsayin musulmi, da yanzu kuma za mu zo mu haɗa kai da su a ce kuma wai mu yaƙi masu dawo Ƙur'ani? Da ka yaƙi Ƙur'ani, ka nuna baka yadda da Ƙur'ani ba. Akwai shugaban malamai na wata ƙungiya, ba zan faɗi sunan shi ba, amma na san da yawa sun gani. Lokacin da Dr. Idris Abdulaziz na Bauchi ya rasu, a nan muna karatu ne magana akan shi ko na roki Allah, na ce ina fatan kurakuran da yayi Allah ya yafe mishi. To sai ya zo shi wannan shugaban malaman wannan ƙungiyar ya ce ni, ma'ana ni Muhammad Awwal Sharif, cewa ban yadda da wahayin hadisi ba, dan me zan yi ma a Malam Idris addu'a, kaman yana kore imani na. To abun kunya, malami na addini, dakta ne ma fa, kuma a jami'ar Madina, wai ya kira hadisi da wahayi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, hadisi ba wahayi bane. An fahimta ai? Hadisi ba wahayi bane. Wahayi shine Allah ya ce nazala bihi ruhul amin, mala'ika Jibrilu ya saukan maka da shi, ala qalbika litakuna minal munzarina, a zuciyarka muka sa Alqur'ani dan ka zamanto cikin masu gargaɗi, bilisanin arabiyyin mubin ko? Alqur'ani kenan shine wahayi. Duk wani aiki, duk wani abu da kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, to yana Alqur'ani. Idan wani bayani ya zo a wani guri, wannan daban, amma ba wani hadisin da zaka ce wannan wahayi ne, babu shi. An gane Hausan? Allah madaukakin sarki ya yi maganganu da yawa akan riko da Alƙur'ani. Innal hukumu illa lillahi, babu wani mai hukunci sai Allah. To tun a farko ma aka fara ƙaryata Alƙur'anin, tun lokacin maganan haɗa Alƙur'ani. An ce maka wai lokacin manzon Allah ya rasu Alƙur'ani na watsi. Bayan ya rasu, sai na Abubakar ya rasu, ba Alƙur'ani. Sai na Umar ya rasu, ba Alƙur'ani. Sai na Usmanu ya kusa rasuwa, aka yi yaƙi, aka tattara Alƙur'ani. To ina za ka yi da ayar da Allah ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, haƙƙin mu ne mu tara Alƙur'ani mu tsara shi? Ina za ka yi da ayar la yamassuhu illa al-mutahharun? Ina za ka yi da ayar da alif lam mim zalikal kitabu, kafin ce a gurin wannan littafin gashi? Ina za ka yi da wa ma kunta tahuddahu bi yaminika? Ina za ka yi da rasulun minallahi yatalu suhufan mudahara? An ce lokacin annabi babu, annabi ya tattara Alqur'ani. Wannan Alqur'ani da kake gani daga Bakara zuwa Nasi ko daga Fatiha zuwa Nasi, annabi ne ya tsara, annabi ya rubuta da umarnin Allah. Saboda haka Alqur'ani wajibi shine abin bi. An gana wasan? An ce Alqur'ani, misali a hadisi ana kawo ce iyayen annabi na wani guri ba aljanna ba ko? To ba iyayen annabi ba ma, shi annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, a irin yadda Allah ya ce me ya ce, qul ma kuntu bid'an min rusul, ba ni bane farko a cikin annabawa da yanzu na fara zuwa, balle ku ce yanzu na fara zuwa. Wa ma adri ma yaf'alu bi, ban san ya Allah zai yi da ni ko da ku ba. Domin me? Allah ya ce yamhullahu ma yasha'u wa yusbitu wa indahu umul kitabi in attabi'u illa ma yuha ilayya. Duk abin da kuka ga na bi, abin da aka aiko min ne. Saboda haka Alqur'ani wahayi ne, wani Alqur'ani ba wahayi bane. An fahimci wannan Hausa? Wa ma na illa nazirun mubin ko? Ni ba wani bane face mai gargaɗi a bayyane. Malamin da yake wannan magana a kaina cewa ban yarda da wayan hadisi boy, sai ce to yanzu idan kana magana, ni ba na raddi akan wani magana, wannan ina raddi akan Alqur'ani ne, ba ni nake kare kaina ba. Ni din banza, me zan kare kaina? Alqur'ani ne Allah ya wajabta mana mu imani da shi, kuma dole mu kare Alqur'ani. An gane Hausa ai? Ya kawo maganan cewa Allah madaukakin sarki Alqur'ani ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum, ba mu aiki wani annabi ba face da harshen mutanen shi dan yayi musu bayani. Saboda haka in ka ce Alqur'ani zalla ne, ina Allah ya ce annabi Allah ya aiko shi zuwa wurin mutane waɗanda ba Larabawa ba? Ka ji wani gwaranci. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Qaumu su waye qaumu? Har jami'i akwai aqwamun ko babu? Da Larabcin kace alqaumu, da Turanci kana iya cewa people, qaumu ne. An gana Hausa? Kana iya cewa Nation ƙaumu ne, kana iya cewa tribe, duk ƙaumu ne. Amma in ka ce annasu, mutane kenan, duka ɗan adam, mankind gaba ɗaya, humans gaba ɗaya suna cikin mutane. To sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, kai mun aike ka ne ga mutane kowa da kowa. Da Allah, akwai wani kwankwanto a nan? Akwai wani contradicting ko wani saɓani akai? Sai dai mutum bai san me ake nufi da ƙaumu din ba. Ana iya cewa ƙaumu, ana iya cewa sha'abu. Shi yasa ma zaka ji an ce allibiyati sha'abiyya, asiniyati sha'abiyya ko wani abu. Amma nasu dukkan mutane ake nufi. An gane Hausa? Allah ya ce wa ma arsalna, ba wannan an nake so na tana min wannan. Wa iz qala Musa li qaumihi, qaumihi mutanansa, wa hajahu qaumahu mutanansa, arsalna Nuhan ila qaumihi wa najjaynahu wa ahlihi min al-karbil azim. Wannan duk ahlu, qaumu duk wasu ne, amma nasu su ne kacokan gaba ɗaya. An fahimci wannan Hausa? Saboda haka babu wani shakka akan wannan. Alqur'ani shine kadai littafin gaskiya da ba kuskure. Alqur'ani shi kadai ne wahayi. An fahimci Hausa? Shehu Muhammadu Gibrima radiyallahu anhu ya rubuta wani littafi, ya sanya mu littafin suna Nata'iju Safari, sunan littafin kenan. Wasu kuma sukan sun ce bayan Nata'iju Safari da za a sake bugawa, sai yasa aka sa mishi Mafatihil Judi. Littafin na nan na Shehu Muhammad Gibrima Addagiri Zil Ma'arif radiyallahu anhu. A ciki wata magana yake cewa fa kullu kitabin, yace duk wani littafi, fa kullu, dukka, fa kullu kitabin, kowane littafi, yace hudda in dai ya rubuta shi aka yi, yace wallahi lam yahali an hada'i, bai kuɓuta daga kuskure ba. Kowane littafi. Buharin wallahi bai kuɓuta daga kuskure ba, Muslim bai kuɓuta daga kuskure ba, Turmuzi bai kuɓuta daga kuskure ba, Usulul Kafi bai kuɓuta daga kuskure ba. An gana wasu ai Wasailu Shi'a bai kuɓuta daga kuskure ba, Man La Yahdurul Faqih bai kuɓuta daga kuskure ba, Biharul Anwar bai kuɓuta daga kuskure ba. Haka Shehu Gibri mai yace fa hasha kitabullahi, Allah ya kiyaye littafin Allah, hashahu min sharri, shi kadai ne ya kuɓuta daga kuskure, ya kuɓuta daga sharri, ya kuɓuta daga alteration. Yace fa hasha rasulullahi, haka nan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kiyashe shi, summa hadisahu, haka nan magana annabin Allah ya kiyashe ta ta zamanto ta saba da ta Allah. Fa hashahu min lahanin wa mimman dikin hajari, yace Allah ya kiyaye annabi ya zamanto ya faɗi wani lahani a Alƙur'ani ko ya faɗi wani furuci da ya saba ma Alƙur'ani. Haka Shehu Jibril mai faɗa. In mutum ɗariƙa yake duba littafin, in kuma mutum bai da littafin ya zo muna da shi, mu sai mu baka ma kai photocopy. Muna ma iya maka photocopy din kyauta mu baka in baka san da littafin ba. Saboda haka duk ingancin wani littafi bai kai Alƙur'ani ba. Duk inganci, duk gaskiya wani littafi bai kai Alƙur'ani ba. Kuma wannan ba mu da ja a kai. Wanda ya ce zai faɗa da Alƙur'ani, wallahi gashi ga Alƙur'anin ya je yayi, amma lallai ya san ba zai samu nasara ba. Ba a samun nasara akan Alƙur'ani. An fahimta? Allah ya dace da mu. Allah madaukakin sarki ce bismillah.